Allah Subhanahu wata'ala ya halicci mace da wani abin da yake cikinta da ake kiransa Doderlein bacilli. Wannan Doderlein bacilli ɗin su suke producing ɗin lactic acid. Lactic acid su ne sojojin gaban ya mace. Mace tana da bacteria mai kyau da marasa kyau. Wannan yasa dalili ba a son mace in za ta yi tsarki tana sa yatsanta al'auranta. Wannan dalilin yasa ba a son mace tana barin pants ɗinta yana da danshi. Ko tana haila, idan ta yi haila ba a son ta bar jini ya daɗe, ana so ta riƙa canza pad akai akai. Idan ta yi askinta, askin al'auranta ko hammatanta, ana so ta yi amfani da lemun tsami ko ta yi amfani da kaltufa da auduga ta yi cleansing, ko cucumber ko tumatir ko kuma dankalin Turawa ko dankalin Hausa, in kika yanka za ki iya gogewa da shi. Ana son mace tana amfani da pants ɗin cotton. Ba a son mace tana yawan tsarki anyhow. Misali, in za ki tsarki, tabbata faraci da ki a yanke suke kuma kin wanke hannu saboda kar datti ya riƙe komawa don tsarki. Mace tana tsarki da nan ɗinta ne, tana zuba ruwa, tana yi da kan yatsun da take wankewa. Kamar yadda na faɗa, ba yatsa ake sa kuma ba a ƙwaƙule internal aspect of it. Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce mace, ita mace tsarkinta, muna ganewa? Ita mace tafiya a wurin sanyi ko zama a wurin sanyi yana ratsa mata jiki. Ana son kamar yanzu da ake ruwan sama, ko ba ko ki riƙa sa socks yana rufe jikinki. Tafin kafan ki ya zama to kina lalle lalle, original lalle yana tara sanyi. Muna ganewa? Ba a son mace tana barin jikinta a buɗe. Macen da take sa hijabi da wanda ba ta sa hijabi akwai da bambanci. Macen da take yawo sanyi na ratsa ta, yana shige mata jiki, zame mata garkuwar jikinta babu ƙarfi. Muna ganewa? Shi wannan sanyi muna da shi iri-iri. Akwai ƙaiƙayin gaba, akwai fitan farin ruwa kamar kunu ko nono ko kindirmo, akwai wani yellow ruwa yana kwanciya akan pant. Muna ganewa? Yana kwanciya akan pant, yana warin kwai ko albasa ko kifi. Akwai wani abin da yake zuba a gabanta kuma za ku gan shi kamar dusan awara. Baya fita kullum kullum, zai iya fita kamar sau ɗaya a wata ko sati 2 ko sati, sai ya faɗo haka. Wani lokacin ana ganin wani abu kamar zare-zare ko majina majina, lokacin iska na fita a gabanta in za ta ɗauki abu mai nauyi ko za ta yi sujada. Sannan wani lokacin kuraje ƙanana, wani lokacin kuraje manya, wani lokacin ƙashin ƙasan cibiyarta yana motsi kamar abu mai rai, wani lokacin za ta ji ƙugunta na dama ko na hagu yana yawan ciwo, wani lokacin yawan ciwon baya, hannunta na sanyi, ƙafanta na sanyi, wani lokacin bashi bashin baki, bakinta yana yawan wari, infections yana sawa, ko ƙaiƙayin ido ko zubewan gashi, wani lokacin rama, wani lokacin fatan jikinta ya lalace. Idan mace ta samu kanta a wannan, muna da infections daban-daban. Akwai candidiasis, akwai su PID, UTI, akwai su cystitis, muna ganewa, su Hashem syndrome, suna nan daban-daban daban-daban da infections. Mun gane wannan? Akwai su kidney infections suna nan. Majority kidney infections ɗin mata, kusan 85 to 90% wanda yake kamun su, mu sani cewa wayannan infections ne su ne suke causing ɗin kidney infection ɗin. So idan mace ta samu irin wannan, first and foremost ya kamata mu koyi wani treatment da mata da maza duka. First thing in the morning, idan aka tashi da safe, ki fara karyawa da ruwan ɗumi. Ki fara karyawa da ruwan ɗumi. Breakfast ɗinmu ya zamanto 7 to 9 o'clock. Rigakafi ne mai infections mai kyau. 7 to 9 o'clock. Mun san iyayen mu a gida ana ce karya kumallo ko 7 to 9 o'clock is good. Muna ganewa? Abin da ya biyo baya shine once in a while interaction da maza yana iya ɓata mace, ya sa mata damuwa. Mun gane? So ana son kamar mutai mace ta samu hulba. Wata ta mun tambaya ɗazu da me ake gyara jiki. Za ki samu hulba gari, ki samu garin habatu sauda, ki sa ruwan ɗumi a wuta, ki sa lalle, ki sa ganyen magarya, ki samu kofi ki sa. Muna ganewa? Idan kika samu kofi kika sa, ki samu kurkum ki haɗa su, ki samu rose water ki sa. Muna ganewa? Idan za ki iya samu ruwan tumatir ko ruwan carrot, sai ki haɗa, sai ki kwaba shi. Idan kika kwaba, ki yawaita scrubbing ɗin jikinki da shi. Muna ganewa? Ki yawaita scrubbing ɗin jikinki da shi. Kina scrubbing ɗin jikinki. Ina son nuna miki wani mask ne, ban san ko yana nan ba ma. Da na nuna muku wani facial mask da ake yi ko ban sani ba, maybe another time. Mun gane wannan? Kina wannan, in kika yi tsarki, ki samu handkerchief, ki tsantsama ruwan, ki samu man kwakwa ko man zaitun. Muna ganewa? Ki shashafa a wurin. Sa'annan ki.
Rika tsarki akai akai. Abin akai akai nake nufi, kar ki bari idan kina haila ya zauna ya dade, because jinin yana accumulating ƙwayoyin cuta ya sake koma miki ciki. Pad ɗinki na menstruation, ki dinga sa man kwakwa a ciki ko man zaitun a ciki kafin ki manna idan ciwo ya kama ki. Akwai bitter gourd, garahunu, ki tafasa garahunu, ki sa zuma a ciki ki riƙa sha, ko habbatus sauda, ki tafasa shi, ki sa shi, ki riƙa sha da zafi safe da yamma. Ki samu ganyen darbejiya, ki tafasa shi, in ya tafasa ki tace, ki bar shi ya sa iska, ba a sirka shi, ki sa hannu a cikin sitz bath. Wannan zai taimake ki ƙwarai da gaske. Dan abu da idan na ce zan yi lecture akan infection, lecture ne mai zaman kansa. Muna ganewa? A takbir! I'm so impressed gaskiya. Atap, I'm so impressed. Gobe ne ya kamata in yi darasin nan, amma ina da lecture wani masallaci a Jos. Sun gayyace ni za a rufe daura. So zan je rufe dauran gobe. Wallahi da na gaya wa Amira, ina Amira, ke ne Amira ko? Da Amira ta zo, sai na ce ga uzuri na. Sai na ce in za ku iya dawowa da shi ran Friday. Ta ce to ba su sani ba, bari su zo su nema su shugaban su tukunna, shugabannin su yi magana. Malam Abubakar, Abubakar ne ko Abdullahi? Malam Abubakar ya kira ni, ban ɗauka ba, ya min text. Sai na kira shi. Na ce to ni matsala ta shine ba mu yi announcement ba, za a zo kuwa? Sai ce malama insha Allah za a zo. Ya ce mun malama insha Allah za mu. Haka ne, sai ga shi da yamma da ikon Allah ku an zo. A takbir! A takbir! Idan kunne ya ji, in kunne ya ji, Allah Ubangiji ya muku albarka. Sannan a daina yadda pad a hostel, ana fitsari ana kazanta, a wurga pad ta window, bayan gida ba za a warke a wanke ba, ba kya shara a hostel, don Allah ku gyara, kun ji? Maza, kun ga ‘ya'yana ne wayannan, duk ‘ya'yana maza ne. Shi Malam Bakar ya sani. Ka tambaye su, ga suna a zaune duk sun sani. Ko in baka mic ne kai musu bayani. Kai musu bayani in an yi kazanta ake. Ni maza a gidana tsayawa nake a kansu su gyara gado, su wanke toilet kamar mata. Su yi wanki, in tsaya a kansu. Ban yarda da wani yaro ya gama jami'a ba, ban yarda da wannan ba. Wallahi tsafta muna so mu yi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun yarda cewa tsafta rabin addini ne. Mun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taimakon matan shi wajen aiki a gida. Idan ba mu koya ba, ya za mu yi mu taimake matan mu? Idan ba mu koya ba, ya za mu yi mu gyara kanmu? Har abinci ya kamata ku iya. Allahu akbar! Allahu akbar! Allah ya albarka. Da wannan nake cewa Allah ya sa a gama lafiya.